Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa wato Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda take cewa, jin alamun tahowar mutane ya sa na yi maza na ɗauki hannuna daga jikinta. Ai kuwa suna shigowa suka tarar da ita a kaina tana ta faman jibga kamar ta samu jaka. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ya Iro ne ya yi saurin ƙarasowa gare mu, ya ɗaga ta game da faffalla mata maruka masu kyau. Baba kam tsaban takaici kasa ma magana ya yi. Ita kuwa mama ƙarasowa gare shi ta yi tana cewa, wani irin hukunci kenan haka Iro? Ka san me ta yi mata ne? Wannan yarinyar ba kanwar lasa ba ne, kana ganin ta nan sheyi. Baba ne ya katse ta ta hanyar daka mata tsawa. Ku yi min shiru, bana son jin komai daga wajen kowa. Wannan son rai ne a fili. Shin Lubabatu sa'arta ce da har za ta tsaya tana faɗa da ita? Ke Hindatu, ki tattara ki koma gidan mijinki, idan kuma kika kuskura na je na dawo na tarar da ke a gidan nan, to ina tabbatar miki cewa daga ni har ke abin ba zai mana kyau ba. Cikin ɓacin rai mama ta soma magana. Mijinta ko bikonta bai zo ba balle har a ji abin da ke faruwa. Shine saboda a nuna masa cewa ba ta da gata za ta ɗibi ƙafafu ta koma. Kuma abin takaicin ma akan wannan annobar wacce ta kasance bala'i ga i. Katse ta baba ya yi. Wannan kuma ai ba sabon abu ba ne. Dalilin da ya wuce akan wannan shegen rashin haƙurin nata ne? Ni dai na riga da na gama magana. Magana kuma ban amince kowa ya yi mata rakiya ba. Mama za ta sake magana baba ya jefe ta da wani kallon da ya sa ta tsuke bakinta ba shiri. Fakon idon mutane na yi mata gwalo. Ai kuwa caraf sai akan idon ya Munir, wanda ban ma san cewa yana ɗakin ba. Da sauri na kawar da kaina daga gare shi. Har baba ya fita sai kuma ya dawo. Munir, ka ɗauki Lubabatu ka kai ta kemis a duba ta, ka ga yadda jini ke fita a bakinta, abin babu kyan gani. Salati mama ta rafka. Yanzu ɗan wannan ciwon ne har sai an kai ta kemis? Na shiga uku ni Hadizatu. Gaba ɗaya yarinya ta zame mini bala'i a gida. Baba dai bai tanka mata ba, yayi waje abinsa, shi da ya Iro da kuma ya Munir. Hijabin nawa ƙwaya ɗaya tal kamar rai, shi na ɗauko don kuwa ban zo da kayana gidan ko ɗaya ba. Wannan ma wanda na fito da shi ne lokacin da babanmu ya kore ni. Kaya dai na san Baba Babba ya siya mini dogayen riguna guda uku, amma ban da hijabi, shi ya sa nake ta fama da wannan ɗaya-ɗayan. Kamar jira take su fita, kawai ta yi jikin mama tana kuka. Ni kam ban bi ta kansu ba, na zari hijabi na na yi gaba. Ina jin mama tana ce mata, ke ma in ban da abinki, menene naki na faɗa da wannan? Ban ƙarasa jin me suke faɗi ba, na fice daga gidan. A bakin ƙofar ɗakin shi na tsaya ina leƙawa. Ya Munir, na shirya, mu je ko? Mu je ina? Ya tambaya fuska a murtuƙe. Ni ma tamke fuskar na yi. Na ce, baba ne ya ce ka kai ni kemis, ko kana so ka ce baka ji lokacin da ya faɗa ba ne? Tunani ya tsaya yi. Na san mamaki yake wai daga jin za a haɗa mu aure ne yasa nake mishi wannan tsiwar ko kuma me. Wannan tun yanzu ma kenan, to ina kuma a ce ya aure ni. Na ji zuwa ne ba zan yi ba saboda ina da abin da ya kai ki kemis muhimmanci a gabana. Taɓa baki na yi, ba damuwa, idan baban ya dawo na faɗa mishi bai kai ya sa ka abu ka yi ba. Na juya zan shige gida abuna. Na juya zan shige gida abuna. Ke, ya daka mini tsawa, wuce mu tafi. Murmushi na yi, au ashe dai ya isa. Mun je kemis an yi min duk abin da ya kamata, an bani magunguna sannan muka kamo hanyar dawowa. Amma maimakon mu kama hanyar gida, sai na ga yayi kwana mun nufi wata hanyar ta daban. Har zan yi magana sai kuma na tsuke bakina, gara dai na tsaya na ga iya gudun ruwansa. A ƙofar ɗan wani madaidaicin gida mai kyau muka tsaya. Duk cikin gidajen da ke layin babu wanda ya kai shi kyau. Daga can gefe sai ga wani yaro ya fito. Ban ji me ya ce mishi ba, na dai ga yaron ya shige cikin gidan da muke tsaye a jikin katangarsa. Jim kaɗan sai ga yaron ya fito da wata kyakkyawar budurwa. Ba ƙarya kam ta haɗu, fara ce tas kamar ita ta yi kanta don kyau.
Kamar ba zan gaishe ta ba, sai kuma na daure na gaida ta. Sai wani nan nan take da ni har da cewa mu shiga daga ciki. Ya Munir ya ce mata a'a, sauri muke yi. Shine ta ce mishi don Allah to wata ran ka kawo min ƙanwar tamu mu wuni. Yayin da shi kuma ya amsa mata da to kawai. Mun fara tafiya ya ce, ya kika ga gimbiyar tawa? Shiru na masa. Ya ci gaba da magana, ki cire hassada ki faɗi gaskiya yarinya. Sunanta Sauda. Irin yadda nake son Sauda babu abin da ba zan iya yi ba wajen ganin na mallake ta. Hakanan zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya yi ƙoƙarin shiga tsakanina da ita. Kada ki yi tunanin don kina ‘yar uwata hakan zai sa in raga miki. Ya girgiza kanshi yana ce, shi yasa nake baki shawari da ki yi gaggawan samun baba ki ce ba kya son auren nan a janye. Wani malalacin murmushi na yi, na ce kada ka damu yaya. Zan iya yin komai don ganin na faranta ran baba. Don ganin na faranta ran baba babba ko don halacci da kuma ƙaunar da yake mini a rayuwa. Ka daina damun kanka, duk zaman da ka shirya mana, ni ma a shirye nake da hakan. Bayan mun dawo gida, na tarar da tarin ayyuka suna jira na. Haka na zage na tiƙi ayyukan nan kamar jaka, wadda na yi imanin cewa da gayya mama ta haɗo su da yawa haka. Ina gamawa na nufi sashin maman Ummi, wato matan Yaya Iro. Samunta na yi tana sallah, don haka sai na jira ta ta idar sannan na soma koro mata bayanin abin da ya faru. Dariya ta yi, ho Lubabatu, ashe ke ma kin iya tsiwa haka? A zuciyata na ce, maman Ummi kenan, baki san wace ce Lubabatu a da ba, shi yasa kika ce haka. Amma a fili cewa na yi, ji kawai na yi zai raina mini hankali, shine na ƙwatar wa kaina 'yanci. Amma ko kaɗan ban taɓa tunanin zan iya yi wa Ya Munir rashin kunya haka ba. Ni da kaina mamakin kaina nake. Murmushi maman Ummi ta yi ta ce, abin kam da mamaki, mutumin da ko dariyarsa ba a gani. In miki da gaske, ko ni nan tsoronsa nake ji, duk da dai babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu na rashin jituwa. Amma fa gaskiya kin burge ni, da a ce kin ƙyale shi haka zai mai da ke wata shashasha. Gara da kika faɗa masa ba son sa kike ba tun wuri don ya sani. Kuma fa irin wannan auren nan in an yi ba ƙaramin zabga soyayya ake a cikinsa daga baya ba. Tabɗi, to mu kan haka ba za ta taɓa faruwa a kanmu ba. Baya so na, bana son shi. Ni fa dan kawai na yi biyayya ya sa na amince, amma na san auren nan babu inda zai je. Kada ki ce haka Luba. Kafin ta kai ga ƙarasawa, Ummi ta shigo tana tambayar ta ina ƙur'aninta. Bayan ta miƙa mata ne na juyo na dube ta. Ni kam da malamin nan nasu na su Ummi zai yarda, ai da na shiga cikinsu ya dinga koyar da ni nima. Mai zai hana in dai kina so? Ke ni kam mu ci gaba daga inda muka tsaya kafin shigowar Ummi, kada ki shashantar da maganar. Murmushi na yi, Allah kin fiye tsokana. Ni fa yadda zan sha a hannun mama idan an yi auren nan kawai nake tunani. Yanzu ma ya aka ƙare? Duk rashin kunya na sam ba zan iya yi mata ba. Ganinta nake tamkar innata. Na rasa me na yi mata take yi mini irin wannan tsanar haka. Alhali da tana so na. Na ƙarashe maganar kamar zan yi kuka. Maman Ummi ta dafa kafaɗuna cikin sigar lallashi ta ce da ni, wallahi sam da ba haka mama take ba. Ke ma kin riga da kin san da hakan. Ina ga faruwan wancan al'amarin gare ki yasa take miki haka. Amma akwai wasu hanyoyi waɗanda da a ce za ki bi su, to tabbas ina mai tabbatar miki da cewa za ki dawo da soyayyar da mama take yi miki kamar da. Da hanzari na dube ta na ce, wallahi zan bi. Waɗanne irin hanyoyi ne maman Ummi? Na san yanzu ma ba kya yi mata rashin kunya, to kada ki fara. Ki riƙa yi mata biyayya na gani na faɗa. Sannan kada ki kuskura ki riƙa yi mata musu ko da a ce abu ne ya faru amma kuma ke ce da gaskiya. Ta ce ba haka ba ne, to kada ki ja da ita. Ki yarda kin yi kuskuren kuma ki ba da haƙuri, shi kenan sai a zauna lafiya. Waɗannan abubuwan na kiyaye da kuma addu'a, shi yasa kika ga muna zaune lafiya da ita. Ajiyar zuciya na sauke. Na gode sosai kuma insha Allahu zan yi hakan. Duk da dai dama ina ɗan kwatantawa. Wannan kenan. Mun yi haka da maman Ummi, washegari na tashi da wani irin matsanancin zazzaɓi. Tun dare nake fama da yunƙurin amai, amma kuma na kasa yin aman. Ai kuwa kamar jira yake gari ya waye. Ana fitowa daga sallar asuba na fito daga ɗakina a guje.
Na soma kwarara amai, kamar zan amayar da hanjin cikina baki ɗaya. Baba da ya dawo daga masallaci ya ga halin da nake ciki, ya yi saurin ƙarasowa gare ni yana tambaya. Me ya same ki, Lubabatu? Daman baki da lafiya shine baki faɗa ba? Ni dai ban iya bashi amsa ba sai ƙaƙaran amai da nake yi. Muryar mama na ji, ina kuwa za ta faɗa malam? Ai wannan ciwon nata ba na bayyanawa ba ne. Da ni da baban duka muka ɗago muka kalle ta. Baba ya ce, ban fahimce ki ba, dama akwai ciwon da ba na bayyanawa ba ne? Butan da ke hannunta ta kai bakinta ta kurɓi ruwan kana ta zubar, sannan ta dubi baba fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, ai na san ba za ka fahimta ba. Ga wasu mutanen irin ciwon nan abin farin ciki ne, amma a gare ta abin baƙin ciki ne, shi yasa ba za ta iya sanarwa ba. Sai wani kwane-kwane kike, ki fito fili ki yi min bayani yadda zan fahimta. Murmushi ta kuma saki ta ce, to ciki ne da ita, kuma ba tun yau na lura da hakan ba. Shi yasa da ka sako maganar auren nan na sanya maka idanu kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Baba ya furta. A firgice na miƙe na dafa ƙirjina. Ciki, ciki kuma mama? Ji ne na tafi lu ta baya. Buɗe idanu na yi kawai na ganni a kwance a ɗakina. Kuka na shiga yi sosai ina dukan cikin, bana so, bana so. Don Allah ku raba ni da shi, wallahi bana so. Babu kowa a ɗakin, haka na ƙaraci kukana a ƙarshe na yi shiru babu mai lallashi na. Sai dare baba ya shigo. Ai ina ganin shi na soma kuka. Da ƙyar ya rarrashe ni na yi shiru sannan ya soma yi min nasiha sosai. Na kuwa yi shiru kamar mai saurarar shi. Nan kuwa idan ya shiga ta dama, fita yake ta hagu. Sosai na tashi hankalina kan maganar cikin nan. Kun san da babu yawaitar zinace-zinace kamar zamanin nan, balle har wajen zubar da ciki ya yawaita. Nasiha sosai Maman Ummi ta yi mini bayan ta shaida min cewa bata san inda ake wani zub da ciki ba. Ba laifi nasihohin nata sun ɗan shige ni, amma ba sosai ba, don kuwa ban haƙura da ƙudirina na zubar da cikin ba. Jira kawai nake na samu ɗan wani dama, amma shakka babu sai na rabu da shi. Cikin ba ƙaramin wahalar da ni yake yi ba, amma haka nake daurewa. Da na yi niyyar in ɗauki kuɗi a ɗakin baba ne na je na nemi duk inda za a cire min cikin. Amma gudun kada na kuma tafka irin kuskuren da na yi a baya, ya sa dole na haƙura. Duk sanda baba zai dawo daga kasuwa, yakan dawo mini da wani abin taɓawa haka. Har zama yakan yi muyi hira don kawai ya kwantar min da hankali, wanda ko hakan ba ƙaramin baƙanta ran mama yake ba, amma kuma babu yadda ta iya. Ni kaina na jinjina irin ƙaunar da bawan Allah nan ke mini. Kamar yadda na yi niyya, haka nake zama cikin su Ummi malamin su yana mana karatu. Amma alhamdulillah, ina fahimta sosai fiye da da a baya lokacin da na sanya wasa a gabana. Ran nan malamin lacca ya yi mana kan muhimmancin addu'a, lokutan karɓan addu'a da sauransu. Ai kuwa na riƙe su tamau a kaina da niyyar duƙufa wajen kai kukana ga Rabbil Izzati ko na samu rayuwata ta yi haske ta kuma inganta. Da ƙarfin addu'a da kuma ladabi da biyayyar da nake yi ma mama, Allah ya fara karkato da hankalinta izuwa gare ni. Sam yanzu wannan tsangwamar da tsanar babu ita sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ya Munir kuwa ko ga maciji ba ma yi. Ɗan aikin da yake sanya ni da yanzu ya daina, ni kuwa a gare ni hakan ya fi komai daɗi. Zaman gidan a yanzu kam sai alhamdulillah. Nakan zauna na sha kukana na ƙoshi idan na tuno innata, babanmu da sauran 'yan gidanmu. Ni dai na san ƙafarsu ya Abdul bai yankewa a gidan nan, amma tun da na dawo gidan da zama, daga shi har Adda babu wanda ya zo balle har in sa ran ganin Umma. Babanmu kam dama bana ta tashi, tsoro na kada a ce a sanadiyyata zumuncinsu ya wargaje. Idan hakan ta faru kuwa sam ba zan ji daɗi ba. Da daddare ina gyara wa mama gado sai ga Anty Hindu ta shigo sai rizgar kuka take tamkar wacce aka yi wa mutuwa. Gaba ɗaya mutanen gidan muka fito a ruɗe. Mama ta riƙe ta tana tambayar ta, lafiya Hindatu? Waye ya mutu? Girgiza kai ta yi, ba mutuwa aka yi ba mama, baban su Nana ne ya ƙara aure. Tsaki ya Iro ya ja ya koma sashensa. Ya Munir ne har da faɗin, ke dai Allah ya yi sokuwa wallahi, a banza kin zo kina ɗaga wa mutane hankali. Shi ma ya ja tsakin ya koma ɗakinsa. Ya rage daga ni Maman Ummi, mama, sai kuma ita Anti Hindata. Mama ta dafa ƙirji, aure kuma yaushe? Cikin kuka ta ce ranar da na dawo gida kuma ya tattara yaran duka ya kai mata. Kan uba, lallai Bala an yi ɗan iska, in ji mama kenan. Babu wani ɗan iska, abin da ya shi ne daidai. Wani shashashan namiji ne zai jure irin wannan shegantakar da Hindatu ke yi? Sau nawa tana lalata mishi neman aure. Ya kai duban shi gare ta ya ce, sakin ki yayi? Ta ce a'a. Baba ya kaɗa kai, to maza miƙe ki koma inda kika fito. Idan ba haka ba, yanzu na kira Ibrahim ya casa min ke, don har yanzu baki wuce hakan ba, tunda kin maida kanki shashasha ballagaza. Amma ma ya katse mama, na riga na gama magana. Ya juya ɗakinsa, ai kuwa ta rufa mishi baya tana roƙonsa Allah Annabi kan ya taimaka ya bar ta ta kwana, in ya so da safe ta wuce. Ina ganin mama ta shige ɗakin baba, na kwashe da dariya har da riƙe ciki na ce, kaɗan ma kika gani, ba dai zalunci kika sa a gaba ba. Ai kuwa zuruf ta miƙe za ta kawo min cafka, sai ga mama ta fito. Kin ga irin wautar taki ko? Nan dai mama ta shiga balbale ta da masifa kamar ta ari baki. Anti Hindu kuwa mamaki ta shiga yi sosai. Yaushe mama ta fara bin bayana? Ta buɗi baki za ta yi magana, mama ta katse ta. Ke ce mace amma kullum ke ce mai ɗaga mana hankali, mazan ba su ɗaga mana ba. Ni in kin san magana za ki jawo min a wajen babanku, to maza ki kama gabanki, dan shi gani yake ni ce ke sanya ki duk abubuwan da kike yi. Yanzu ma baki san gwagwarmayan da na sha ba kafin ya amince ki kwana a nan zuwa safiya. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi liking. Mun gode.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma, kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-raga ke.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.